Ana zaton cewa akwai wasu halittu da suke rayuwa a ciki, duk da yake babu tabbas, domin ba a je ba. Akwai taurarin da suke suna ƙonewa ne a kullun safe, suna ƙonewa suna fitar da haske, kamar yadda rana ita ma take ƙonewa. To sai dai muna hangen su ƙanana ne saboda matuƙan nisan da yake tsakaninmu da su. Da ɗayan zai koma ga waɗancan taurarin, zai iya hango wannan duniyar tamu ƙarama kwatankwaci yadda muke hango taurari a sama. To duka wannan yana daga cikin iko da kuma buwayar Ubangiji. Akwai wasu halittu da ake tsammanin suna cikin wata tauraruwa ne inda suke rayuwa, waɗanda a ƙasar Amerika, ƙasar Sweden, ƙasar Ingila, ƙasar Portugal da ƙasashe da dama aka taɓa ganin waɗannan halittun. Wani kumbu ne suke gani. Wannan kumbun baya da ƙofa, sa'an nan kowa baya da taga, amma kuma yana fira a cikin sararin samaniya, inda duk ya fara wuri, duka wani ƙarfe da wanda yake wannan wurin zai tsaya, agogo zai tsaya, mota za ta tsaya, duk wani ƙarfe da ake amfani da shi ba zai koma aiki ba. An ga wannan kumbon wurare da dama a cikin ƙasashe daban-daban, wanda malaman farko na kimiyya suke tunanin waɗannan wasu halittu ne waɗanda suka fi ɗan adam wayewa da kuma ci gaban technology, waɗanda suke rayuwa a cikin wata tauraruwa ta daban. Su ne sannu-sannu cikin yawon da suke yi na sararin samaniya, kamar yadda ɗan adam yake yawo a cikin sararin samaniya, su ne suka taso suka kawo har wannan duniyar tamu. Sai suka sanya musu suna UFO, Unidentified Flying Objects. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani dangane da su. To dukkanin waɗannan taurarin idan mun dube su gabaki ɗaya halitta ne na Allah. Allah ya halicce su domin dalilai daban-daban, wanda malaman kimiyya suka tabbatar da cewa da za a ɗauka tauraruwa ɗaya daga wurinta a matsata da tafiya ta mita 1, to wannan abin zai iya kawo rikicewar sararin samaniya har wannan duniyar gabaki ɗaya ta ƙare. Tauraruwa ɗaya a matsa da ita sama kuma a ƙara mata nisan mita 1 ya isa ya ƙarar da rayuwa a duniya. Don haka kowace tauraruwa sai da Allah ya lissafa inda ya cancanci ta ya aji ta. Abinda suke kira fine tuning, cewa duk abin da kake gani sararin samaniya, girman shi da kuma nisan shi sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙididdige shi. Da za ka canza shi ƙalilan, da gabaki ɗaya dukkanin halittu za su hallaka. Duk wani abu da kake gani, duniya ce ko wata tauraruwa ko menene, dukkaninsu za su gurɓace su hallaka. To taurarin za su ci gaba da zama akan haka sai fa a yinin kiyama. Ranar ƙarshe kam Allah Maɗaukakin sarki zai tattara taurarin gabaki ɗaya su gurɓace su cakuɗe wuri ɗaya, rana ta game da wata, dukkaninsu ba su da haske. To a wannan lokacin ne fa mai aukuwa ta auku. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To kamar yadda Imamu Qatada ya ambata, yana daga cikin amfanin waɗannan taurarin a riƙa jifan shiɗanun aljanu da su waɗanda suke ƙoƙarin sauraron maganganu a sama domin su jefa maganganun zuwa ga bokayensu.
Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hibzan min kulli shaitanin maridin. Ko mun sanya waɗannan taurarin su kasance tsaro ga ita wannan samar daga dukkanin wani shaiɗani maridin wanda yake mai tsaurin kai. Kalmar shaitan kalma ce ta larabci wadda ta samu asali daga shatana, yashtunu shatana, sai a ce shaitan, shayatin a matsayin jam'i. Laraba suna kiran abu shaitan idan ya kasance ya saba ma sauran dangin shi, yana da wasu ɗabi'u na sharri waɗanda ba na alkhairi ba. To a daidai wannan lokacin sai su kira shi da suna a shaitan. Ashe shaitan ana iya samun shi kenan a cikin mutane ko? Dukkanin mutumin da ɗabi'ar shi ta saba ma ɗabi'ar mutanen kirki, to wannan mutumin shi ma shaiɗan ne. Shine Allah maɗaukin sarki ce minal jinnati wan nas, shaiɗanun daga aljanu sa'annan kuma daga mutane, babu inda ba a samun su. To Allah ya sanya waɗannan taurarin su kasance tsaro ga sama, min kulli shaitanin, daga dukkanin wani shaidani daga cikin aljanu ko ma mutane, maridi wanda yake mai tsananin tsaurin kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari al'amuran da suke kasancewa a cikin sama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya hukuntar da wani al'amari da yake so ya kasance a sama, sai mala'ikun sama ta bakwai su yi tasbihi. Bayan sun ji tasbihi daga mala'ikun da suke hamalatul arsh, sa'an nan mala'ikun sama ta shida su ma sai su yi tasbihin, sama ta biyar su yi tasbihi, har zuwa sama ta farko dukkanin mala'ikun sai su yi tasbihi. Daga nan sai mala'ikun sama ta bakwai su tambayi hamalatul arsh, waɗanda mala'iku ne guda takwas daga cikin mafi girman mala'iku, waɗanda annabi ya ce ɗaya daga cikinsu tsuntsu na iya tashi daga kafaɗar shi yana fira tsawon shekara 700 bai kai ga kunnen shi ba. To waɗannan mala'ikun za su ba mala'ikun sama ta bakwai labari cewa ai al'amari kaza da al'amari kaza ne Allah ya hukunta za su faru a doron ƙasa. Su kuma mala'ikun sama ta shida sai su tambayi mala'ikun sama ta bakwai su ba su irin wannan labarin. Mala'ikun sama ta bakwai su ba mala'ikun sama ta shida labari, ta shida su ba na biyar, haka har a kai ga mala'ikun sama ta farko. To idan aka faɗa wa mala'ikun sama ta farko, su kuma shaidanu suna nan sun laɓe a daidai ƙofofin sama, suna sauraro domin su ji tattaunawar mala'iku na al'amuran da za su kasance a doron ƙasa. Idan sun ji, sai su je su jefa ma bokayensu. Sai ka je wajen boka ya baka labari, ai abu kaza zai faru lokaci kaza zai faru. Duka wannan ya samu asali ne daga aljannu. To a da can an ƙyale su suna aikata irin haka. Tsoron da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka rufe wannan ƙofar. Aljannun suka je garin takawa su leƙo labarin abin da ke faruwa sama, sai suka tarar da an rufe sama. Wa inna wajadna sama muli'at harsan.
وأنا
Muli'at harsan.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljannun suka taka domin su leƙo labarin abin da ke faruwa sama.
Sai suka tarar da cewa wannan sama an samu ta wani irin tsaro mai tsanani. Suka ce mun je garin kwaso labari sama, fawajadnaha muli'at harsa, sai muka samu saman na an cika ta da tsaro. Wanda irin tsaro? Tsaro ne na taurari. Idan ɗayan shiɗani ya taka kan ɗaya, ɗaya ya taka, suka kai har zuwa sama ɗin, sai a jefa tauraruwa ga baki ɗaya sai ta halakar da su, ya kasance ba su samun damar kai labarin. Sai can nadiran Allah Maɗaukakin sarki ya ba su iko a jefo, sai a jefe na sama ya halaka, alhali labarin an saukar da shi har zuwa ƙasa. Sai na ƙasan ya je ya samu boka ya ba shi labari, shi kuma bokan sai ya haɗa da ƙarya 99 sai su cika 100. Idan ya zo ya faɗa maka, ai za a yi kaza a lokaci kaza, kuma za a yi kaza a lokaci kaza, kuma za a yi kaza. Can sai a samu ƙwara ɗaya ya zama gaskiya. To dama aikin Iblis ne. Sai a manta da 99 na ƙarya, sai a riƙa gaskata boka ana girmama shi saboda wannan ƙwara ɗayan da ya faɗi na gaskiya. To waɗannan taurarin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ne domin su kasance tsaro ga sama. Babu wani abu da zai iya ratsa wannan saman ya saurara wani labari na abin da ke faruwa a cikin sama ta farko, face Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da waɗannan taurarin ya jefo shi. Wannan hadisi ne wanda Imamu Muslim ya ruwaito a littafin shi na Sahih. Haka ma tare da waɗannan taurarin akwai duwar watsu a cikin sama, kamar yadda na saba baku labari. Babu shakka akwai duwar watsu da ake kira meteoroids. Su kuma idan dai su taurari shaiɗanun aljanu ne su da ke iya kai can, su kuma shaiɗanun mutane fa sai aka yi musu amfani da meteoroids. Wayanda idan muka duba littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, za mu ga an yi ta jefo ma mutane su. Mutanen ƙasa kaza an jefo musu wata tauraruwa da duwatsu cikinta, an jeho tauraruwa wadda take har da wutsiya gare ta. Mu samu littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir ko kuma Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, duka za mu tarar da irin wannan. To wannan ko bai ƙare ba, lokaci na tafiya, Annabi ya ce kuma za a jefa wasu mutane da duwar wasu daga sama saboda halatta wasu ga aikin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Kamar yadda tun shekarar da ta gabata bayani ya gabata cewa sun hango dutse ma ƙwara ɗaya daga cikin manyan duwatsun ya nufa ta wannan duniyar, wanda ake tsammanin saukar shi zuwa shekaru 2030 da wani abu, ko shekara ta 2030 da wani abu. Idan ya bugi duniyar, aƙalla abin da zai lalatar da rabin duniyar, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya wai ke kira ga ƙasashe cewa a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga cewa an tura wannan dutsen. To uwa musulmi, babu abin da ke tura wannan dutsen face wanda ya turo shi. Don haka a dawo a ji tsoron Allah, a bi Allah, sai Allah ya tura dutsen. Idan aka saba mishi fa, wala qad rafa'ana fawqakum at-tura khuzu ma atinakum biquwwa. Ai ba yau aka fara ba, Bani Isra'ila dutsen sama aka daga shi suna kallon shi, aka tsayar da shi, aka ce to dukkan garancin ku yau sai kun bi Allah. Khuzu ma atinakum biquwwa, ku riki abin da muka zo muku da shi da ƙarfi. Idan kuka saba dutse ya faɗo muku. Nan take wanda bai sallah ya fara sallah, kowa ya koma Alaramma, daga Alaramma sai shek. Bayan an ɗauke duwatsun kuma suka sake kangarewa. Dama al'amarin Bani Isra'ila kenan.
To Allah maɗaukin sarki ya sanya waɗannan taurarin suna matsayin tsaro ga wannan sama min kulli shaitanin, daga dukkanin shaitan wanda yake maridin mai tsaurin kai, iza arada an yastariqa sam'a, idan yayi nufin yayi satar ji, li'alla yasluna ila al-mala'il a'la. An yi haka ne domin kada su aljannun su samu isa zuwa ga jama'a maɗaukakiya, wato mala'ikun da suke cikin sama ta farko. Domin idan suka riƙa isa suna kwaso labarai, babu shakka kasuwar bokaye za ta ci. Za su shimfiɗa abin shimfiɗa su su riƙa ɓatar da mutane. Dama mun san da cewa daga cikin mafi sharrin al'umma akwai bokaye, waɗanda suke tara surkulle, suke bugun ƙasa, suna ba mutane labarin abin da zai faru gobe, waɗanda dama daga cikin mutanenmu yau sun ɓata mu. Yana da wuya ka samu ɗan kasuwa yana kasuwanci face na da bokan shi. Bai fita ya je kasuwanci sai boka ya bashi sa'a. Haka ma ma'aikacin gwamnati yana da nashi boka wanda ke kare shi daga makiya. Shi ma ɗan kwangila yana da bokan shi wanda ke sa a yi saurin biyan shi kwangila. In yana son kuma ya samu wata kwangila mai wuya, shi ma bokan nashi shi ke bashi sa'a. Ɗan siyasa yana nan da nashi boka wanda shi ke bashi sa'a ya ci zaɓe. Haka ma sarakuna suna da nasu bokaye. Wallahi yau ya kai ga duk da saurayi na da nashi boka, to domin lalacewan bokan, domin ya hore mishi ‘yan mata ko kuma domin ya bashi sa'a ya ci ƙwallo. Ya subhanallah. Matan aure suna da nasu bokaye, wanda yake abin nasu ya yi muni matuƙa. So take ta ɗaure mijinta kada ya mata kishiya. Akan haka boka zai ce mata ta je ta ɗibi ɓangaren jikin ɗan adam kaza, ta je ta ɗibi ɓangaren jikin ɗan adam kaza ta yi amfani da shi. Yana da wuya ka je wajen boka ya barka da imaninka. Muna gani a nan ƙasar, ba wata ƙasa ba, mutumin da ya je wajen bokaye suka ce ba zai samu kuɗi ba, in dai har dukiya ce to zai mutu matsiyaci, matsawar dai bai aikata abin da suka sa shi ba. Menene suka sa shi? Suka ce sai ya riƙa yin zina da ‘yar shi ta cike shi. Ya zo samu matan shi ya ba su labari, kun ji abin da aka ce. To dama duka taron abu ɗaya ne. Don haka riƙe ɗiyar tashi, tana ƙi tana kuka, su suke riƙe ta ya zo yi zina da ita. Daga ƙarshe bai cimma abin da yake so ba, sai gashi ya faɗo a kotu. Ashe ba kuɗi ne zai samu ba, gidan yari ne zai shiga. Kaga ƙarshen bokaye. Ko a sa mutum ɗiban wani ɓangaren jikin ɗan adam, ka ji an ci ya je makabarta yana tunan kabari an kama wa, haka za ka ji ana ta yi. Ga mutane nan suna taɓa cewa a sace mutum, ko da aka dawowa da gawar shi an tsince ta a hanya, sai a ga an cire wani ɓangare nata. Wai duka domin dai a samu duniya. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya hukuntar da wanda ya kashe mumini ƙwara ɗaya, to kwatankwacin shi kamar wanda ya kashe mutanen duniya ne ga baki ɗaya. Zunubin da za a tara mishi shine zunubin kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Faka annama qatalan nas jami'a, kamar ya kashe mutane ne ga baki ɗaya. Ga hadisai nan masu ban tsoro da annabi ya karantar dangane da kisan kai, amma gashi sai daɗa daɗuwa yake yi. Sa'an nan ayyuka na saɓo daban-daban ga sunan, a kama dabba da rayuwarta a turbuɗe, a so baƙar akuya a yanka ta ta bayan kai, ko menene ko ire-iren waɗannan dai. Wata mata ce ta je neman magani wai kada mijinta ya mata kishiya.
Aka sa ta ta samo kan hawawa ta shuka wake a ciki. Sa'annan a riƙa ba waken nan ruwan rubutu, rubutun nan kuma tawadar da aka yi shi da ita tawada ce ta gida ta gawayi na inda aka yi gobara. Za ta je inda aka yi gobara ta taro gawai, sai a daka a yi tawada da shi. Wannan tawada a riƙa rubutu da ta, sai a wanke a ba da a zuba ma wannan wake wanda yake cikin bakin hawawa. Idan ya fito a yi kaza a yi kaza, har da kan maciji da menene duka, wai don kada a yi mata kishiya. Sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya mayan mata abinta da kanta. Ƙarshen ta waye gari ta haukace, ta je da kanta tana ɗauko abubuwan kuma tana faɗin sunayen duk wanda ya taimaka mata a cikin wannan aikin. To haka al'amarin Allah yake. Dukkanin buƙatar da kake da ita, shugabanci ne kake so, ko ciniki ne kake so, ko kuma ilimi ne kake so, to ka mayar da al'amari zuwa ga Allah. Wallahi babu abin da za ka mayar zuwa ga Allah face ka same shi. Duk abin da kake tunanin Allah ba zai baka shi ba, to kai imani da cewa lalle babu wanda zai iya baka shi. Duk abin da Allah bai baka ba, kada ka yi tsammani wani na baka shi. Don haka ka mayar da al'amarinka zuwa ga Allah. Annabawan Allah ga baki ɗaya, tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah suke roƙo. Ba su kai kukan wajen ɗan Adam. Ɗan Adam bai iya maka maganin komai. Waɗannan bokayen mutane ne masu hulɗa da aljannu, babu shakka, domin aljannu kashi biyu ne, kamar yadda mutane suke kashi biyu. Akwai salihai, sa'an nan akwai waɗanda suke na banza ko? Su ne kafirai. Da kansu aljannu suke faɗi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke ba da labari, wa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin zancen aljannu su kansu, suna cewa wa anna minna salihuna, lalle daga cikinmu akwai salihai, akwai waɗanda suke na kirki, waɗanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma sun nemi Annabi ya zo ya karantar da su. Annabi ya same su, jama'ar aljannu sun kunna itace da wuta suna tsatsaye. Annabi ya tsaya gabansu ya faɗa musu saƙon Allah, ya karanta musu Suratul Rahman. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban, sai aljanun su ce wala bi shay'in min ala'ika rabbina nukazzibu falakal hamd. Idan Annabi ya ce fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wayanne irin ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa? Sai su ce wallahi Allah, ba mu ƙaryatawa ga komai daga cikin ni'imominka, kuma dukkanin godiya taka ce. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljinnu kanu ahsana minkum radda, aljanu sun fi ku iya mayar da zance, domin ku idan an karanta musu ga ansa da suke bayarwa. Wannan hadisi yana a littafin Sunan Tirmizi, hadisi na 3291. Sa'an yana littafin tafsirin Imamul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a juz'i na 27, shafi na 124. Sa'an yana a cikin Majma'uz Zawaid na al-Imam al-Haythami a juz'i na 7, shafi na 117. Don haka daga cikinsu akwai na kirki. Abdullahi bin Mas'ud yake ba mu labari kamar yadda yake littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Wani abin mamaki da ya faru gare shi. Wata rana suna tare da Annabi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna tafiya, dare yayi, sai Annabi ya ce, "Ka dakata ne ya kai Abdullahi." Abdullahi ya tsaya, manzon Allah ya zana layi, ya ce, "Kada ka tsallake wannan layin." Ya kewaye Abdullahi da shi, ya ce, "Duk abin da ka gani, kada ka tsallake wannan wuri." Manzon Allah ya ci gaba da tafiya cikin daji, ya tafi can ya karantar da aljanu dukkanin abin da suke buƙatar sani na addininsu. Manzon Allah bai dawo ba, Abdullahi na nan na ta jira. Can sai ga wasu mutane sun zuma Abdullahi, ya ce kamar mutanen ƙasar Sudan. Ya ce za ka gansu ba su saye da sutura, ga baki ɗaya tsirara suke, amma ko ba a gani al'aurarsu. Idan wannan ya zo sai ya ce ba shi ba ne, suna ta gwaggoriyo su matsu, sai su juya su koma. Waɗannan jama'a ne na aljanu da suke so su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗibi ilimi. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo tarar da Abdullahi bin Mas'ud. Annabi bai ce mishi komai ba, sai ya kwanta ya aza kanshi bisa ga cinyoyin Abdullahi. Abdullahi ya ce har gari ya waye ban motsa ba domin kada in motsa in dami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye, Annabi ya ce, "Ya Abdullahi, ai kaza da kaza da kaza da kaza suka faru. Bayan tafiya ta akwai mutanen da suka zo, sannan bayan da na zo nan na kwanta kuma akwai waɗanda suka zo suna magana a kaina, suna cewa ai wannan shine annabin nan wanda yana bacci amma kuma zuciyar shi bata bacci." To kun ga akwai jama'a ta aljannu masu yawa waɗanda suke masu imani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna samina qur'anan ajaba. Kun ga waɗannan jama'a ce ta aljannu waɗanda suke masu imani ko? Sannan na ba mu misalin aljanu musamman waɗanda suka tarar da wani bawan Allah daga cikin bayan Allah na gari yana sallah, ya kawo ga wata aya ta azaba, ga baki ɗaya suka sunkuyar da kansu ƙasa, ba su ɗaukaka kansu ba ga baki ɗaya sai da suka faɗi suna matattu saboda tsoron abin da ke cikin ayoyin. Kun ga dukkanin waɗannan aljanu ne waɗanda suke masu imani ko? To akwai aljanu masu imani waɗanda ba su cutar da ɗan adam. Bugu da ƙari akwai aljanu waɗanda suke kafurai da ko fajirai. Waɗannan su ne ake kira a shayatinu ko kuma shayatinul jinni. Shaidanu ‘ya'yan Iblis kenan, waɗanda duk wata ɓarna da ake a doron ƙasa su suke haifar da ita. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Ammaru bin Yasir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. A wani lokaci ya je garin ɗiban ruwa a rijiya, sai ya gamu da wani gwamin mutum, ashe aljani ne, wanda dai a taƙaice daga ƙarshe kokuwa ta shiga tsakaninsu. Wannan sahabin ya ɗauki aljanin ya aza saman kai, sai da ya nuno masama'u, sa'an nan ya buge a ƙasa. Aljanin ya ce mu ƙara, aka ƙara, ya azo shi saman kai ya zube ƙasa. To na uku kan bai yadda a ci gaba ba. Menene? Ashe akwai addu'ar da wannan sahabin ke karantawa, wadda idan kana karanta ta duk wani shaidanin aljanni ba zai yi maka ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Haka ma akwai wani ifritun min aljinn wanda ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali Annabi na sallah, so yake lalata ma Annabi sallah. Wannan aljannin sai ya gitto gaban Annabi. Sahabai suka ga Annabi yana sallah ya kama makure makure, ba su ga abin da yake makura ba. Sun aza wata sabuwar sallah ce wadda ake sa giya da burki cikinta.
Bayan an